Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya kamar yadda muka saba kawo muku. Da farko a muhimman kanun labaran. Kotu ta fatattaki ɗan majalisar wakilan PDP na Jos ta Arewa da Basa, inda ta ce Gwani Muhammad Adam Alkali ne ya yi nasara. Da alamar malaman jami'o'i mallakar gwamnatocin jihohi a Najeriya a shirye suke su koma bakin aiki. A labarin ƙetare kuwa, China ta gargaɗi Amurka kan sayarwa Taiwan makamai. Sai kuma a fagen wasanni, inda Serena Williams ta yi bankwana da wasan tennis. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Plateau ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC da ta ayyana Muhammad Adam Alƙali na jam'iyyar PRP a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar majalisar wakilai ta Jos ta Arewa da Basa. Tun farko dai hukumar zaɓen ta ayyana Musa Abia a gana jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen na cike gurbi da aka gudanar a ranar 26 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2022. Muhammad Adam Alƙali na jam'iyyar PRP, wanda shi ma ya tsaya takarar kujerar, ya shigar da ƙara a kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta ce ta gano an yi aringizon ƙuri'u a yankin Tudun Wada Kabong da wasu sassan ƙaramar hukumar Basa. Kotun ta wato bayan tantance rahoton zaɓen da na'urar BVAS ta gano cewa an ƙara wa Musa Abia a ganin PDP ƙuri'u 13,000, abin da ya sa hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Jam'iyyun siyasa 11 ne dai suka fafata a zaɓen maye gurbin da aka yi a ranar 26 ga watan Fabrairu domin cike gurbin da Haruna Maitala na jam'iyyar APC, wanda ya rasu a wani hatsarin mota a watan Afrilun shekara ta 2021 ya yi. To har yanzu dai muna batun da ya shafi na shari'ar, kuma har yanzu a nan jihar Plateau. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin wata kotu da ya wanke tsohon gwamnan jihar Plateau Jonah Jang bisa zargin zambar kuɗi naira biliyan 6 da miliyan 300. A ranar Juma'a ne dai babbar kotun ta Plateau ta wanke Jang tare da wani mai suna Yusuf Pam, wadda mai karɓar kuɗi ne a ofishin sakataren gwamnatin jihar, kan zargin cin amana da kuma almubazzaranci da dukiyar jihar Plateau. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'ar, EFCC ta ce ta ƙaddamar da shirin ɗaukaka ƙarar nan take, kuma hukuncin da mai shari'a CL Dabub ta yi wato akan hukuncin da mai shari'a CL Dabub ta yi a watan Maris ɗin shekarar 2021 ne dai Jang ya nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi afuwa ga tsohon gwamnan wato jihar Plateau Joshua Dariye da kuma Jolly Nyame na jihar Taraba. A ci gaba da ƙoƙarin sake farfaɗo da harkokin ilimi tare da ƙarfafa gwiwar jama'a a wajen sake tsugunar da 'yan gudun hijira a yankunan da rikicin Boko Haram ya ta gayyara tare da samar da zaman lafiya ga al'umma. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci kasuwa Cross Kauwa, wadda a baya sansani ce ga mayaƙan Boko Haram a ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar Borno. Gwamna Zulum ya shigar da 'ya'yan 'yan gudun hijira da marayu da rikicin Boko Haram ya ritsa da iyayensu kimanin 7,000 zuwa makarantun boko a garin Monguno. Ya ce gwamnatinsa tana da kyakkyawan shirin faɗaɗa shigar da yara makarantun, wadda rijistar zai tashi daga 7,000 zuwa 10,000 a nan gaba. Gwamnan ya tabbatar wa al'ummar yankin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa jami'an tsaro dukkan goyon bayan da ya dace domin ganin an samu zaman lafiya a yankunan tare da shan alwashin sake buɗe kasuwanni da aka rufe. Har ila yau gwamna Zulum ya jaddada cewa samar da abin dogaro da kai ga jama'a shine babban makami mai inganci wajen daƙile duk wani yunƙurin masu tayar da ƙayar baya.
Ƙungiyar bincike da bunƙasa arewacin Najeriya ta ce haɗa kan al'ummar Arewa ba tare da la'akari da bambancin yare, ƙabila ko addini ba shi zai magance matsalolin da ke addabar yankin. Ƙungiyar, wadda ke bibiyar abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya, ta yi kira ga dukkan ƙungiyoyin yankin ne domin fitar da tsarin ceto Arewa daga halin da take ciki a yanzu. Shugaban cibiyar yaɗa kyakkyawar manufar wato fahimta tsakanin mabiya addinai a Najeriya, Imam Muhammad Nurain Ashafa, ya ce komawa kan tafarkin haɗin kai ne maganin matsalolin Arewa. Imam Ashafa ya ce matuƙar mabiya wato addinai da ƙabilu ba su haɗa kansu ba, to Najeriya ba za ta samu ci gaba ba. Shi kuwa shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Alhaji Nastura Ashir Sharif, cewa ya yi matsalolin yankin sun taso ne daga rashin shugabanci na gari. Sharif ya ce akwai buƙatar samar da shugabanni masu tsoron Allah domin kawo ci gaba da ake buƙata a Najeriya. Alhaji Ibrahim Abdullahi shine babban sakataren ƙungiyar Fulani ta Gan Allah, inda yake cewa idan aka magance matsalolin yankin Arewa to Najeriya za ta samu tsira baki ɗaya. Ƙungiyoyi da dama ne dai suka halarci wannan taro wadda ya tashi da matsayar magance rarrabuwan kan al'ummomin yankin Arewa baki ɗaya. To a labarin ƙetare kuwa, Amurka ta amince za ta sayar wa Taiwan makamai na fiye da dala biliyan 1 a daidai lokacin da zaman tankiya tsakanin tsibirin da China ke ƙara ƙamari. Kayan sun haɗa da makamai masu linzami da kuma na'urorin sintiri na zamani. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba, mai magana da yawun ofishin jakadancin China a Washington ya ce za su mayar da martani da ba zai yi daɗi ba matsawar ba a soke cinikin ba. Amma fadar White House na cewa tana taimakawa Taiwan ne da abin da take buƙata domin kare kanta. Tun bayan ziyarar shugabar Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi dai, zaman ɗarɗar ya ƙaru a tsakanin makwabtan. Haka kuma ya sa China ta zafafa atisayen soji a kan iyakarta da ƙasar ta Taiwan. To a fagen wasanni kuwa, an cire tauraruwar wasa wato Serena Williams daga gasar tennis ta US Open, abin da ke nufin ta buga babban wasan ƙarshe kenan a tarihi. Ajla Tomljanovic 'yar ƙasar Austria wato Australia ce dai ta doke ta a zagaye uku da suka buga a birnin New York na ƙasar Amurka. Cikin hawaye Serena Williams ta gode wa iyalinta bisa goyon bayan da suka nuna mata na tsawon shekaru. Dama a watan da ya gabata Mrs. Williams mai shekaru 40 ta sanar da cewa wato gasar US Open za ta zama ta ƙarshe kafin ta yi ritaya daga wasan tennis. Serena Williams ta ci manyan kofunan tennis na Grand Slams guda 20 wato 23 a tarihi tun daga shekarar 1999 da ta ɗauki kofin farko. To kuma wannan rahoto na wasanni wato na ritayar Serena Williams daga wasar tennis ne ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a shafin wato shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da wayoyin hannu, wato Shamsuddin Kabir Albashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.